Sannan akwai kuma warin jiki. Ba kuna jin yara suna irin wari ba? Sai ki ji yarinya tana wani irin karni yana tashiwa. To wannan karnin a samu lalle, ganyen lalle, a tafasa ganyen lalle ta riƙa wanka da shi, a fara goga mata su mata da tumatir, lemun tsami, suwa ana gyaggyarawa. Mun gane wannan? Sai yawan kyauta. Yarinyar ki ta fara balaga zaki ga tana yawan kyauta, tana da yawan kyauta. Kun ga ita ƙwayoyin halitta ta ya fara gaya mata, ƙwayoyin halittar ta ya fara gaya mata cewa ba ta fara isa zama uwa. Ba kun san uwa da tausayi ba, za ta ci abu ɗanta na nan ta miƙa. To wannan kyautan yana da cikin hanyar balagan ya mace, za ki ga tana yawan kyauta. A koya mata, kana hana ta kyautan, amma a koya mata abin da ya kamata ta yi. Mun gane wannan? Sannan sai akwai rashin kunya. Muna ganewa? Akwai rashin kunya. Za ki ga tana zo ki wankenke, ni mama ni na gaji. Eh, ni ke gaya waƙa, ni ke gaya waƙa. Yar albarka kira ai mata mai mutunci da daraja da kima, matan da za a haifa yaya masu albarka, wallahi ba ta haka. Yau sai kika fara wannan, inna lillahi wa inna ya kamace ki ba. Za ta ji kunya ko ba za ta ji ba? Ni ke waƙa sai pap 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 pap, ba za ta ji kunya ba. To harshe mai kyau ma sadaka ne, furci mai kyau sadaka ne. Allah sai ya sa miki albarka. Ai ba haka kike uwa ba. Shi yasa na ɗauko darasin nan daga farko. Ke baki san kanki ba, ta yaya zaki ki ba da gudunmawa al'umma? Yaya zaki ba da gudu? Wani yaron zaki ba gudumawa? Baki gama ba wa kanki gudumawa ba, ta yaya? Muna ganewa? Za ki ga tana tura baki, tana kaza kaza, zaunar da ita, yi mata nasiha. Mace wannan zai bata ki, zai sa ki zama yarinya baki da daraja, zai sa ki zama kaza kaza. To mama na daina. Yawwa, Allah ya albarka yata, Allah ya albarka. Kar ki dinga irin wannan abun, ba abu mai kyau ba ne, kin ji? Kiwiya ba kyau, tashi ki je ki za ki samu lada, kin ji ko? Ta ce to yau ta yi, an jima ai kiwiyan yana zuwa ne, an jima zai fita. Mun gane wannan? Sannan ta son kwalliya. Ba kwa gani yara ƙanana shekara 2 idan an musu kwalliya sai kiga tana haka haka. Waye koya mata? Ko wanda ya koya mata? Ƙwayoyin halittar ne suke gaya mata ta yi kwalliya. Ba na yi maganar ƙwayoyin halitta ɗazun ba, su suke gaya mata ta yi kwalliya. Sannan akwai haila. Haila a kula don Allah, a daina barinta da takalmi, ta daina zama a wurin sanyi sosai. Abin pad ɗinta, idan pad ne na haila, a riƙa sa man zaitun a kai ko a sa man ɗanyen kwakwa a kai. In pad ɗin auduga ne, idan ba auduga ba ne, wannan tsimman karan a samu toka na itace, ban ce toka na murhu ba. Toka na me na ce? Time yayi ko? A samu toka na me? Na itace. Muna ganewa? Ban ce toka na murhu ba, toka na itace. Muna ganewa? Sai a ɗauki gwangwamin shida a tankaɗe shi da yamma, yanzu kamar yanzu ƙarfe 4, sai a zuba shi a bucket babba, a cika masa ruwa, a ajiye zuwa 8 na dare. 8 na dare za ku ga tokan ya je ƙasa ya kwanta, sai a tsiyaye ruwan, a kwashe brazier ɗinta in ba ta da nono, underwears ɗinta, kayan da take sa su shiminta, su wannan tsumman karan a jika a ciki ya kwana. Washe gari a matse, a mai da shi ruwan omo, a wanke, a shanya a rana. In aka mata aski, a samu lemun tsami ko a samu dankali ko a samu tumatir a goggoga a wurin. Mun gane wannan? A daina wanke al'aura da sabulu. Yaran mu a daina tsarki ana sa yatsa a al'aura. Wannan farfarin abin da yake cikin al'auran nan, Allah ya shi tsaftatacce. Ta kansa fitsari yake wucewa, ta kansa jini yake wucewa, ta kansa maniyi yake wucewa. Idan ya fita waje shine mai datti. So ba a sa hannu a cikin al'aura. Wannan farfarin abin idan kika fita da su, kin bata al'auran ki kwata kwata, kin lalata darajar al'auran ki. Mun gane wannan? Ki sa in kina aski kina sa wannan tumatir da nake faɗa, wurin ba zai riƙa yin warin banza ba. Muna ganewa? A samu menene? A samu na'ana ko lemon grass, a riƙa sawa busasshe ana tsuguno a kai, kina turara jikin ki da shi. Su lallan nan kina wanka, magarya zaki iya sitba da shi don yana da kumfa na halitta. Mun gane? Jojoba leaves nan ba yana da kumfa na halitta. A kula da yara dan Allah iyaye mata. Ni ban ga dalilin da za a ce yarinya shekara 5 ta iya tsarki ita kaɗai ba. Ba za ki bi ta ki ga wani irin tsarki take ba. Ta dawo daga makaranta, ba ki duba pant ɗinta ba, ba ki tsaftace al'aura ba, ba ki mata wanka. Wani irin uwa ce ke? Sannan sai akwai kuma lalaci. Shi saboda za ku ga tana bacci, tana yawan bacci, saboda wannan ƙwayoyin halittar suna girma, so za ta riga yawan bacci. A taimake ta da Allah, kara bata. Sannan ko a bambanta goyon yara maza da mata, a bambanta. Kamar ni ina da ya mace guda ɗaya ne, yara na duk maza ne. Dole ina jan ta a jiki, in ba ka ba za ta zama kamar namiji. Ba daidai ba ne ki zama to yayunta maza ne ta zama kamar wata namiji barkate, ba ta maneuvering ɗin jikinta kamar ya mace. A gyara. Muna ganewa?
Muna ganewa? Sannan a mafita a riƙa bata kamar abubuwa masu haɓaka hormones ɗin, a yawaita shan ruwa. Don Allah, na yi maganar ruwa ɗazun, a yawaita bata ruwa, ta sha ruwa, sai shayin su goriba, shayin minan nas, shayin lemon grass, sha ana mata ɗan farfesu in Allah ya hore farfesu ko babu, a yanka tumatir su ganye a mata romo ta sha. Sannan a riƙa mata lalle lalle lalle. Muna ganewa? Lalle fa sosai za a mata. Mun gane? A sa lalle a tafin kafanta, lalle ba zane design ba, lalle na gaske, lalle na gaske. Ga iyaye a nan da yawa da ana samun hannu har a zuburu, haka ne ko? Sannan daga ƙarshen ƙarshe a koya mata magana da kame kanta. A koya mata me? Magana da kame kanta, ta san kanta. Wannan sannan dan Allah mu sani cewa iyaye mazan nan Allah ne ya haɗa mu da su. Zamantakewan auratayyan nan ba mu muka tsara shi ba, Allah ne ya tsara mana. Dukkanmu da matan da mazajen dukkan mu ajizai ne. Tara ne ba mu cika goma ba. Za mu bata musu, za su bata mana. Yau za ki je kina jan rigan wayan mijin kina cewa ka sake ni, yana sake ki, kin bi kowa kuka da roƙo, aure ya lalace. Haƙurin nan, innamal yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin, ji Allah. Yace innamal yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lalle ana ba wa masu haƙuri ladan su ba tare da tantancewa ba. Inna Allah ma sabirin, ji Allah. Allah yana tare da masu haƙuri. Duk wacce za ta buɗe baki ta ce ni ba da haƙuri, ba ta tare da Allah. Allah ya ce wal nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wan naqsi min al-amwali wal anfusi was samarat. Allah ya ce wa bashirus sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun, Allah ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce za mu jarabce ku daga abubuwa na yunwa, na tsoro, yankewar rayuka, abubuwan guda, abubuwa daban-daban. Ya ce be ku yi ma masu haƙuri albishir. Su ne waye? Idan musiba ta same su za su ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Haƙuri yana da wuyan yi, amma in kin yi akwai riba. Dan Allah mu tsaya yanda ake mutuwan fuji'an nan yanzu. Yanzu yanzu kin ga mutum kuna da shi, an jima kin je ya mutu, ta mutu. Yanzu yanzu kuna kwance, an tashi da safe an ce ba ta nan, baya nan. Mijin da kike fara kwana tashi sai ki ji baya nan. Dan girman Allah mu ji tsoron Allah, mu sawa zuciyar mu haƙuri, mu kusanci Ubangiji, mu cire shaidan a cikin al'amarin mu. In Allah da Allah zai kasance tare da mu. Mun gane ko? Da wanda nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah subhanahu wataala ya mana albarka, yawa wannan makaranta mai albarka, albarkan albarkan ma yayi albarkan albarka. Muna ganewa? Allah Ubangiji ya saka malaman wannan makaranta da alkhairi. Yanda Allah subhanahu wataala ya hada mana, Allah ya hada mu aljannatu firdaus kaman haka. Allah Ubangiji ya ba ku haƙuri, ya ba mu haƙuri baki ɗaya, ya ba wa mazajen mu haƙuri baki ɗaya, ya mana albarka, ya wa ƴaƴan mu albarka, ya wa mazajen mu albarka, ya wa Bauchi albarka, ya wa Malam Madori albarka. Allah Ubangiji ya zauna da mu lafiya. Ƴaƴan mu da ba su yi aure ba, Allah ya ba wa mazajen matayen aure na gari, matayen Allah ya ba su mazajen aure na gari. Yanda muka zo lafiya, Allah Ubangiji ya mai da mu gidajen mu lafiya. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. An ce akwai tambayoyi.